So nawa ya kamata saurayi da budurwa su yi waya a rana? So ɗaya. Zan yi bayani. Na farko shine idan kuna gari ɗaya da ita, you understand? Wata rana za ka kira ta, wata rana za ka bari, kuma ya fi dacewa ma ka ringa bari mace tana maka flashing ko tana ƙiranka kafin ka kira ta. Because farkon haɗuwanka da yarinya, ka ga yarinya kun haɗu da ita, ka karɓi number wayanta. Farko abin da ya kamata ka fari, akwai abin da ake nufi emotional investing. Waton za ka gina soyayyanka. Ta yaya za ka gina soyayyanka? Ta yaya za ka yi proving, nuna mata cewa lalle kai ka yarda da kanka, kana da confidence, kana son ta, kana ƙaunarta kuma kana so ka zama saurayinta? Ta yaya za ka nuna mata? Dole ne kai ka yi amfani da waƴansu dabaru, hikimomi kafin ka yi convincing ɗinta ta ji ta aminta da kai, soyayya ya fara shiga zuciyanta, har ma wani lokaci ta ringa amfani da katinta, datanta, tana so ta yi magana da kai ko kuma tana so ta kira ka, tana so ta gan ka saboda ta yi magana da kai. Emotional investing kenan. Gina soyayya. Na farko shine gina soyayya. Dabarun shine na farko, dole ita mace tana son mutumin da ya iya ba ta dariya. Ba ta dariya yana cire 50% na matsalar mace, damuwar mace, abin da ke damunta a zuciya. Idan ka iya ba da dariya yana cire mata matsalolinta, yana cire mata damuwanta, amma kar yayi yawa. Because duk abin da yayi yawa mace ba ta ɗaukan shi da muhimmanci. Na farko kenan. Na biyu kuma dole sai ka iya tsokana. Mata suna son tsokana, suna son mutum mai teasing a turanci, suna son mutum mai sarcasm. Sannan mace tana son mutumin da ya iya ba da labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi. Shi yasa suke kallon films. Wannan shine ake nufi talking stage, haɗuwan farko, you understand? That is it. Lokacin da ka zo ka fara gina soyayyanka, all these things, ta fara yarda da kai, ta fara baka time, har ta fara maka flashing ko ta fara kiranka da kuɗinta. To lokacin kai kuma za ka dakata, sai ka bari ita ta koma tana maka flashing, tana maka ƙira, ya zama na cewa shin ta karɓi soyayyanka? Because soyayya na mutane biyu ne, ba na mutane ɗaya ba. You understand? In ya zama na cewa kai ne kake ƙira kowane rana, kai ne kake ƙira, ba ta ƙiranka, ta yaya za ka gane cewa tana son ka? Waton a taƙaice kai ne kake investing, kai ne kake gina soyayya, kai ne kake too much investing a soyayya. Akwai matsala kuma. Me matsala? Matsalan shine too much investing a soyayya, kana ƙira, kai kake ta ƙira, kai kake mata ƙira, kai kake zuwa gunta, kai kake komai, ita ba ta yi. To matsalan shine kai ka yi fully investing a soyayya. Ita kuma mace in ya zama na cewa a cikin 100%, 80% kai ne kake son ta. To idan ta samu wanda take son shi, za ta yi saurin rabuwa da kai ta koma gun shi because ba ta yi investing a soyayya ba. Baka ba ta dama tana ƙiranka ba, tana jin matsalolinka, ita ma tana amfani da katinta ko kuma flashing ko kuma ta baka dama ku zauna ka fahimce ta. You understand? Ba ta iya maka wani kyauta ko wani abun da ya shafe ta ta nuna cewa lalle ita ma tana son ka a soyayyan nan. Baka ba ta wannan daman ba. Kai ka nuna cewa kai za ka iya yin komai. To ita mace za ta iya rabuwa da kai. Mace tana saurin rabuwa da mutumin da shi ya investing. Me yasa? Tana makaranta, kai ka ɗau ɗawainiyanta, kai ka ɗau ɗawainiyan mamanta, babanta yana asibiti, kai ka ɗauki komai. Za ta iya rabuwa da kai saboda me? Ba ta saka a zuciya ba. Ya fi dacewa ka gane cewa lokacin da ka haɗu da mace ka bari sai ta saka a zuciya. Ya zama na cewa mace tana iya maka wani abu. Me abun? Ko fulawan gidansu ta ɗauka ta baka. Tana iya maka wani kyauta, tana iya ƙiranka da katinta, tana iya baka lokaci. To irin wannan yana sa ya zama na cewa ta ringa tunaninka. Ita kuma mace duk tana tunanin abu tana son shi. So a taƙaice kamar yadda nake so in faɗi shine, a taƙaice so ɗaya ya kamata ku yi waya. Kuma kar ka yi waya ya wuce minti 10 zuwa minti 15. Sannan kuma waye ya kamata, wata rana za ka ƙira ta, you understand? Amma ya kamata ta fi maka, ta nuna kafi, ta yi maka flashing ko kuma ta ƙira ka ita ma. Yanda kake ƙiranta ya kamata ita ma ta nuna cewa za ta iya ƙiranka ko za ta iya maka flashing. Hakan yana nuna cewa soyayya na mutane biyu ne, ita ma tana son ka. Ya kamata ka san wannan very very. In ya zama na cewa kai kake yin komai, soyayyan ya zama one sided. Soyayyan kai ne kake so amma ba a cika son ka sosai ba. Ya kamata ka san wannan very very important. So sannan kuma abin da nake so ka fahimta a nan shine, idan ya zama na cewa, in ya zama na cewa tana iya ƙiranka da katinta, ita ma tana ƙiranka. To ita mace ta fi daraja abun da ita take so, abun da take nuna mashi damuwa, abun da take ba shi lokaci.
Abin da take iya mishi tunani har ta kira shi, ta fi jin a zuciyanta, ta fi damuwa da shi. Shi ya sa za ka gani cewa ya zamana a cikin saurayin mace, a cikin saurayinta akwai wanda mace take iya kiran shi da katinta da kuɗinta take ba shi lokaci. Amma kuma akwai kuma wanda ko da ya kira ma ba ta ɗauka. Sai dai ta ce mishi tana aiki ko wani abu haka, ko ba ta taɓa kiran shi ba saboda me? Ba ta jin shi a zuciya. So farko abin da ya kamata ka fahimta a soyayya, ka ringa ƙoƙari ka ga cewa ita ma yanda kake kiranta tana kiranka. Ka yi ƙoƙari ka gane cewa yanda kake ba ta lokaci, ita ma tana ba ka lokaci. Wato reciprocity kenan. Kana yi, tana yi. Allah sa mu dace.